Jama'a, barkanmu da safiya, barkanmu da warhaka. Kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a, in ka kasance kai sabo ne a wannan channel ɗin, kar ka manta, kana jin daɗin bidiyoyin nan, ka like, sa'annan ka subscribing, ka kuma danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a, kar ka manta ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin cewa shi zai baka dama ka fahimci me muke magana kuma kai ma ka gane sosai. To kamar yadda kuka sani, yau zan yi magana akan wani sabon shafi da za ku riƙa kallon bidiyo kuma sa'annan za a riƙa biyan ku. To shi dai wannan shafin ba wani shafi bane kamar haka. Zan bar muku link ɗin shi shi ma a ƙasan description yadda na saba. Don haka bari mu ce kai tsaye zuwa ga wannan shafin sai ku ga yadda za mu cika tare. To abu na farko, in ka yi clicking akan link ɗin ka danna, zai kawo ka nan. Suka ce ka kalli bidiyo sa'annan sai a biya ka. To suka ce za ka iya samun daga 0.60 cent US dollars per minute of viewing. Kaman a kowane minti ɗaya da ka kalla. Kuɗin Najeriya kuma za a iya biyan ka naira 250 a kowane minti idan ka kalli bidiyo. Sa'annan suka ce in ka cika ka bi ta link ɗina, za a baka bonus ɗin $10. A naira kuma shine 4,179. Sa'annan suka ce duk wanda kuma ka gayyata za a baka kaso 40 na ko me ya samu. To kamar yadda kuke gani dai ga wani bidiyo a nan na keke, suka ce in ka kalli bidiyon nan za a baka naira dala 7.24, a farashin Najeriya naira 3,025. Kazalika ga wani dala 5.42, naira 2,266. Kamar yadda kuke ganin su ga su nan da yawa haka haka. To kaga kamar yanzu ga abubuwan da mutane suke faɗa. Ga wani ya ce shi ya cire dala 170 70 kuma yana godiya. Kamar yadda kuke gani ga ƙasashe da yawa nan suna cire kuɗaɗensu. Sa'annan kuma nan in za ka gayyaci mutum ko a WhatsApp ko Facebook, Telegram da sauransu. To abin da za mu yi shine ba wucewa za mu yi ba, kai sai mu fara kallon bidiyon. Za mu zo mu danna a kan nan ko kuma mu danna akan watch. Kun gani, muka danna akan watch sai mu zo nan mu ce sign up. Bari ku gani, zan zaɓi username. Sa'annan zan sa email address ɗina. Sa'annan zan zaɓi password. Sa'annan zan maimaita password ɗin. Kun gani, sa'annan sai na ce sign up. To kamar yadda kuke gani gashi nan na yi sign up kuma an ban $10. Sa'annan kuma suka ce in saka number wayana a nan. Kuma gashi zan sa. Gashi na saka kuma ya hau, kun ga ya koma $20. A nan ya ƙaru da yake na verify number na. A nan kuma ga referral code ɗinka da za ka kwafa ka sharing da abokanayen arziki. Fallayensu, ma'ana wasu forum forum da za ka iya zuwa ka danna. A nan kuma gashi in ka zo ka danna akan withdraw, suka ce suna karɓan Mastercard ko Visa card. Sa'annan suna karɓan Bitcoin kuma suna karɓan phone bill, kuma ga PayPal kuma ga system, sai ga Western Union. To in ka danna kamar akan Bitcoin, za ka sa Bitcoin address ɗinka kamar yadda kuke gani. Bari in koma kwafo nawa.
Bayan ka gama tara kuɗinka, za ka zo ka sa Bitcoin address ɗinka a nan, sai ka danna akan withdraw. Suka ce ba za ka iya cirewa ba sai ka kai dala 200. Sa'annan in ka cire dala 200 kuma za su cire percent, shine 0.6. To, na yi ne dama in nuna muku yadda za ku withdrawing. To yanzu bari in koma baya in je in danna akan watch to pay. Kun ga na danna akan bidiyon nan, kuma zan zaɓi wanda zan kalla mai sauƙi yanzu tare da ku domin ku ga kuɗin na ƙaruwa.
Stop the FOMO. Do you ever fear missing out on the best 8K TV money can buy this year? Possibly the Sony Z9J. $10,000 for the 85-inch size, that's MSRP at launch, or I think around 8,000 for the 75-inch size, right? These two prices represent the most expensive among the LCD TVs that you can get. Now,
Wannan bidiyon yana da tsayi, bari mu je mu kalli wannan mai sauƙi, amma kuka samu dama ku kalli bidiyon gabaki ɗaya. Kun ga wannan mai sauƙi da 10 ne, jira minti 2 da wani abu sai.
Hello everyone, I'll be reviewing these True Wireless Sports Earbud model, and it gives you 56 hours of playtime using the charging case. So per full charge would give you around 5 to 6 hours of usage time. When you use the charging case, you can use it up to 56 hours of playtime. It has built-in Bluetooth 5.1. It also has auto pair, so once it's connected to a device, the next time you switch on that same device, it will automatically connect to that same device. It also has voice assistant as well. It also has an ENC noise cancelling feature, so it does have a mic built in. If you're talking to anyone, it blocks out the background sound so they can hear your voice crystal clear. And you can also use this single mode, as in just one earbud, or you can use dual mode, so you can use both of them. So if you're just got the USB Type C cable, it does charge up the case quickly when the charge is running out. And the weight of this is 71.8 grams, so that's including the whole charging case, everything. And yeah, it's brilliant. So when you can see that when it's charging, when you close the case, it starts charging, and you can see the indicators there in a sports earphone. The great thing about this is that it has good battery life, auto pair, single mode, and dual mode as well. So you got that option to use a single mode or dual mode. So thank you for watching my video.
Kun gani an ban cent, an ban dala 2 da cent 15, sai in ce add to account. To kun gani kamar yadda kuke gani, ga dala biyun ya ƙaru da cent 15. To na bari ne dama don in ya gama sai mu kalla tare. To jama'a, abu mai daɗi a wannan site ɗin shine babu limit na cewa a kowane rana ga iya adadin bidiyon da za ka kalla. Indai kana da time za ka ta kalla, yanzu yanzu za ka haɗa dala 200, ba abun mamaki ba ne ko sama da haka. Yanzu yanzu za ka haɗa shi. To jama'a, wannan taƙaitaccen bayani ne akan wannan shafin, kuma ku yi maza-maza kuma ku samu ku joining domin cewa kuma ku sami wasu 'yan canjina. To kamar yadda kuka sani, wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi da yawa masu kyau kamar haka. Sa'an nan kana jin daɗin bidiyoyin, kar ka manta ka liking ka kuma subscribing, sa'an nan ka danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube sun sanar da kai.